A cikin shirin namu na yau za mu duba yadda Janar Sani Abacha ya kifar da gwamnatin Ernest Shonekan ya ɗare karagar mulki. Wannan juyin mulki shine na takwas a jerin juyin mulki da ya gudana a Najeriya, kuma shine na ƙarshe. Daga kansa har zuwa yau ɗinnan ba a sake yin wani juyin mulki ba. Ernest Shonekan ya zama shugaban ƙasar Najeriya ce ta wata irin yanayi da ba a taɓa ganin irinsa ba a tarihin Najeriya. Shugaban ƙasa Ibrahim Badamasi Babangida shi ne naɗa Ernest Shonekan a matsayin shugaban riƙon ƙwarya a shekara ta 1993. A tarihin Najeriya ba a taɓa samun wani shugaba a matsayin shugaban riƙon ƙwarya ba, sai a kan Ernest Shonekan aka fara, kuma daga kansa ba a sake samu ba. Ernest Shonekan ya zama shugaban riƙon ƙwarya ne bisa dogaro da doka mai namba 61 wanda Ibrahim Badamasi Babangida ya samar a shekara ta 1993. Babangida shi ne shugabanci Najeriya tun daga shekara ta 1985 har zuwa wannan shekara da ya ba wa Shonekan gwamnatin riƙon ƙwarya. 'Yan Najeriya a lokacin sun gaji da mulkin Ibrahim Badamasi Babangida, suka fara kiraye-kirayen ya kamata ya miƙa mulki wa farar hula. Babangida ya amince da wannan kiraye-kiraye na 'yan Najeriya, ya fara tsare-tsare yadda za a gudanar da zaɓe a miƙa mulki wa fararen hula. Daga cikin tsare-tsaren kuwa, Babangida ya ƙaddamar da hukumar zaɓe wanda Humphrey Nwosu ya shugabanta. Hukumar zaɓe ta yi tsare-tsarenta ta kuma saka ranar zaɓe, aka kuma gudanar da zaɓe a faɗin Najeriya. Aka tattara ƙuri'un da aka kaɗa a faɗin Najeriya, aka kuma ci gaba da bayyanawa. A wannan lokaci, Chief MKO Abiola na jam'iyyar SDP shine kan gaba a zaɓen da ya gudana. Ana gab da sanar da Chief MKO Abiola a matsayin sabon shugaban Najeriya saboda ya samu mafi rinjayen ƙuri'u. Gwamnatin soja ta Ibrahim Badamasi Babangida ta soke wannan zaɓe. Wannan mataki da Ibrahim Badamasi Babangida ya ɗauka ya janyo zafafan martani a ciki da wajen Najeriya. An yi ta gudanar da zanga-zanga. An kuma yi ta sukan wannan mataki nasa daga cikin Najeriya da ma wasu ƙasashen duniya. Babangida fa ya kasa jure wannan alkaba'i da ake ta masa a ciki da wajen Najeriya. Zama a kujerar shugaban ƙasa ya yi masa tsami saboda wannan mataki da ya ɗauka. Abubuwan lura guda biyu sun faru a wannan lokaci. Na farko, tunda Babangida ya soke wannan zaɓe da ya gudana, hakan na nufin babu shugaban mulkin farar hula da zai jagoranci Najeriya a daidai wannan lokaci. Abu na biyu kuma shine mulkin Ibrahim Badamasi Babangida ya gundiri 'yan Najeriya. Sojoji da fararen hula sun gaji da mulkin Ibrahim Badamasi Babangida, saboda haka suna son ya sauka daga karagar mulki ko ta halin ƙaƙa. Babangida ya fahimci halin da ƙasa take ciki, ya fahimci kuma cewa har ta makusantansa wasunsu da dama sun gaji da mulkinsa. A lokacin kuwa ƙasa ta ɗau ɗumi, komai zai iya faruwa, ciki har da yi wa Babangida juyin mulki. Da Babangida ya fahimci haka, shi ne ya ƙirƙiro wancan doka mai namba ta 61, dokar da ta ba da dama a yi gwamnatin riƙon ƙwarya. Wannan shi ne ainihin maƙasudin samar da gwamnatin riƙon ƙwarya a Najeriya. Chief Ernest Shonekan shi ne aka zaɓa a matsayin wanda ya fi cancanta ya zaɓi wannan gwamnati ta riƙon ƙwarya. Bisa ga dokar mai namba ta 61 mai suna Interim Government Basic Constitutional Provisional Decree. Babangida ya sanya ma dokar hannu, shikenan Shonekan ya zama shugaban gwamnatin riƙon ƙwarya na Najeriya. Alhakin da aka ɗora wa gwamnatin Shonekan kuwa shine ya shirya ingantaccen zaɓe domin maido da Najeriya mulkin farar hula. A ranar 17 ga watan Agustan shekara ta 1993, Babangida ya ayyana ma duniya cewa zai gusa daga karagar mulkin Najeriya. Babangida kuwa ya cika wannan alkawari, domin a ranar 27 ga watan Agustan wannan shekara ya gusa daga karagar mulki tare da hafsoshin sojinsa. Bayan gusawarsa, Justice Muhammad Bello ya rantsar da sabon shugaban Najeriya Ernest Shonekan.
A fadar gwamnatin tarayya da ke Abuja. A bisa ga tsarin gwamnatin riƙon ƙwarya ta Shonekan, ya kamata ta zama na fararen hula ne zalla, amma sai aka ga manyan sojoji guda biyu a cikin gwamnatin. Sai aka ga Janaral Sani Abacha a matsayin sakataren tsaro na gwamnatin ta riƙon ƙwarya. Sai kuma Major General Nasko a matsayin sakataren babban birnin tarayya. Ganin Abacha a cikin wannan gwamnati ta riƙon ƙwarya tsamo-tsamo ya ɗaga ma wasu da dama hankali, musamman wanda suka yi wa Abacha farin sani. Kada ku manta fa, Abacha shine babban hafsan sojin ƙasa a gwamnatin Ibrahim Badamasi Babangida. Saboda haka a wannan gwamnati Abacha yana da ruwa da tsaki wajen rarraba muƙamai wa sojoji. Kuma a cikin dokar da ta naɗa Ernest Shonekan a matsayin shugaban riƙon ƙwarya na Najeriya, ta ce idan ta Allah ta kasance da Ernest Shonekan, ko da ya rasu ko kuma ya ajiye muƙamin da kansa, babban sakatare shine zai gaje shi, kuma wannan babban sakataren shine Sani Abacha. Ernest Shonekan ya ci gaba da mulkinsa kuma ya ci gaba da ɗaukan matakai daidai gwargwadon wanda zai iya ɗauka. Amma fa gwamnatinsa ya gamu da matsaloli. Babban kalubalen da Shonekan ya fuskanta shine halaccin gwamnatinsa bisa kundin tsarin mulkin ƙasa. Babbar kotun jihar Lagos ma ta ayyana wannan gwamnati na riƙon ƙwarya a matsayin haramtaccen abu. An yi kuma ta samun 'yan tashin tashina da kuma yaje-yajen aiki a lokacin mulkin Shonekan. Shonekan kuma baya iya ba da umarni wa sojojin Najeriya. Kai, sojojin Najeriya ma kwata-kwata ba sa girmama shi a matsayinsa na shugaban ƙasa. Abacha yana ta zira namujiya akan duk wannan abubuwan da suke gudana a Najeriya, yana ta kuma shirya yadda zai kifar da Ernest Shonekan. Gwamnatin Ernest Shonekan ta kwashe kwanaki 82 ne kacal a ƙaragar mulki a lokacin da Abacha ya afka mata. A wannan juyin mulki, Abacha ya nuna gwanancewa, domin kuwa ba a kashe kowa ba, babu hayaniya, cikin ruwan sanyi, kai ko harbin bindiga babu, Abacha ya karɓi mulki. Ga yadda abin ya faru. Da misalin ƙarfe 10 na safiyar 17 ga watan Nuwamban shekara ta 1993, General Sani Abacha tare da rakiyan Laftanar Kanar Oladipo Diya, wanda a lokacin shine hafsan tsaro na ƙasa, tare kuma da Laftanar Janar Aliyu Muhammad, wanda shine hafsan sojan rundunar ƙasa ta Najeriya, suka kutsa fadar shugaban ƙasa na Aso Rock Villa da ke Abuja domin tattaunawa da shugaba Ernest Shonekan. Amma fa a waje Abacha ya taho da tankokin yaƙi girke da sojoji ƙarƙashin jagorancin Kwanal Lawal Gwadabe da kuma Birgediya Bashir Magashi, suna jiran ko ta kwana. Muddin Shonekan ya taurin kai, za su cire shi ta ƙarfin tsiya. Kada fa ku manta da tanajin dokan da ya kawo Shonekan a matsayin shugaban riƙo, wanda ta ce idan ta Allah ta kasance, ko dai Shonekan ya riga mu gidan gaskiya ko kuma ya ajiye aiki da kansa, to babban sakataren gwamnatinsa shi zai gaje shi. Abacha ya yi amfani da wannan tanadin doka ya tilasta wa Shonekan ya ajiye aiki da kansa ya karɓi mulki. Shonekan dai har ya koma ga Allah bai yi wata hira da wata kafar jarida ko kuma ya rubuta wani littafi wanda ya bayyana abubuwan da suka tattauna da su Sani Abacha ba, ya sanya shi ya ajiye mukaminsa na shugaban ƙasa. Amma wasu majiyoyi makusantan waɗannan jami'ai da suka tilasta wa Shonekan ajiye mukaminsa sun ce barazana suka masa da rayuwarsa, wanda a lokacin ya hanzarta ya ajiye mukaminsa ba tare da shiri ba. A cikin jawabin da ya shirya nan take ya kuma gabatar na ajiye mukamin nasa, Ernest Shonekan yana cewa: "Ya ku abokan aiki na a wannan gwamnati ta riƙon ƙwarya, na tara ku ne a wannan lokaci saboda wani abun bazata da ya faru. A safiyar yau na gana da sakataren tsaro na gwamnati tare da rakiyar hafsan tsaro na Najeriya da kuma babban hafsan sojin ƙasa na Najeriya. Kuma mun tattauna kan yanayin da ƙasa take ciki.
Sun bayyana damuwansu gaya game da halin da Najeriya take ciki cikin watanni 3 da suka gabata. Sun kuma nuna damuwa game da halin da rundunar soji take ciki. Idan za ku iya tunawa dai, yau ne kwanakinmu 82 a karagan wannan mulki, kamar yadda aka rantsar da mu ranar 26 ga watan Agustan shekara ta 1993. Ba sai an faɗa ba, mun yi iya abin da za a iya dukkanmu wajen kawo ci gaba wa wannan ƙasa. Ina so in shaida muku cewa na ji daɗin wannan lokaci da na ɗauka a matsayin shugaban gwamnatin riƙon ƙwarya tare da ku. Abu ne wanda yake a fili, wannan gwamnati ta riƙon ƙwarya ta samu ne sakamakon rikita-rikita ta siyasa. Abu ne wanda yake sananne, wannan gwamnati ta riƙon ƙwarya ta iyakar iyawarta wajen samawa gwamnati mutunci tare da kuma yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma yaƙi da rashin ɗa'a a cikin al'umma. A lokuta da dama na nuna nagartarku da kuma kimanku, ya ku abokan aiki na wannan gwamnati ta riƙon ƙwarya. Ina ƙara tabbatarwa dukkanmu mun yi ayyuka na sadaukar da kai a cikin wannan kwanaki 82 da muka yi na gwamnatin namu ta riƙon ƙwarya. Duk da haka, ina baƙin cikin sanar da ku cewa la'akari da abubuwan da ke faruwa a ƙasa da kuma tuntuɓar juna, bana da wani zaɓi a wannan lokaci da ya wuce na ajiye muƙamina kuma nan take. Har ila yau ina muku godiya ga baki ɗayanku. Ina fatan wannan mu'amala da muka yi da juna na wannan lokaci zai zamana mana abin tunawa wanda muke jin daɗinsa a rayuwarmu. Allah ya muku albarka gaba ɗaya, Allah kuma ya ja zamanin Najeriya. Bayan Shonekan ya gabatar da wannan jawabi, daga nan Abacha ya ci gaba da mulki a matsayin sabon shugaban Najeriya. Ernest Shonekan ya koma gidansa da ke Legas. Abacha daga baya shi ma ya zo ya gudanar da jawabi wa 'yan ƙasa na kama aiki, inda a jawabin nasa ya tabbatar wa 'yan Najeriya cewa shi ne sabon shugaban Najeriya, sannan kuma ya kira ga ƙasashen ƙetare da su kau da kansu ga Najeriya yayin da suke aikin saita Najeriya. Wannan ba shi ne karo na farko da Abacha yake sanar da juyin mulki ba. A baya, Abacha shi ne sanar da kifar da gwamnatin Shehu Shagari, ya kuma sanar da Muhammadu Buhari a matsayin sabon shugaban Najeriya. Kuma shi ne dai Abacha ya sanar da kifar da gwamnatin Muhammadu Buhari, ya kuma sanar da sabon shugaban ƙasar Najeriya Ibrahim Badamasi Babangida. Abacha shi ne kuma ya sanar da daƙile yunƙurin Gideon Orkar na yi wa Ibrahim Badamasi Babangida juyin mulki. Tun daga mulkin da ya hamɓarar da gwamnatin Aguiyi Ironsi, Abacha yana da hannu a dukkanin juyin mulkin da ya yi nasara a Najeriya. Daga ƙarshe dai, gwani na gwanaye wajen iya juyin mulki, yau shi ma ya zama shugaban Najeriya. Abacha dai Bakano ne, an haife shi a ranar 20 ga watan Satumban shekara ta 1943. A lokacinsa, Abacha shi kaɗai ne sanannen janar na soja wanda bai tsallake muƙami ko ɗaya na gidan soja ba har zuwa matakin janar. Abacha ya zama Second Lieutenant a shekara ta 1963. A shekara ta 1966 kuma aka ƙara masa girma zuwa matakin laftanar. Bayan shekara ɗaya, a shekara ta 1967 ya zama kaftin. Ya kuma zama mejo a shekara ta 1969. Ya kuma zama laftanar kanar a shekara ta 1972. Ya kuma zama kanar a shekara ta 1975. A shekara ta 1980 cif-cif kuma ya zama Birgediya Janar. Bayan shekara 4, a shekara ta 1984 kuma ya zama na Mejo Janar. A shekara ta 1987 kuma ya zama Laftanar Janar. Daga ƙarshe kuma a shekara ta 1990 daidai ya kai matakin ƙarshe a muƙamin soja, wato matakin janar. Abacha ya rasu ne yana shugabancin Najeriya A ranar 8 ga watan Yunin shekara ta 1998. Ya rasu ne yana da shekaru 54 a duniya. Allah Ubangiji ya gafarta musu. Idan kun ji daɗin wannan shiri, kar ku manta da tsarabarmu na danna mana subscribe. Mun gode, tara a shiri na gaba.